Maganar da fim ta yi a kafafen sadarwa game da yawan haihuwa na ci gaba da haifar da kace na ce, musamman bayan da ɗaya daga cikin 'yan masana'antar fina-finan Hausa ɗin, Naziru Sarkin Waƙa, ya yi mata martani, inda ya alakanta maganganunta da cewa tana sukar almajirai ne, waɗanda su kuma waɗannan almajirai ɗin suna karanta littafin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Mun kawo muku shirye-shirye da maganganun shi wannan sarki na waƙa da kuma martanin da wani daga cikinsu ya yi masa. Izuwa yanzu maganganu sababbi suna ta fitowa, har da tsofaffin maganganun wasu daga cikin malaman addini waɗanda maganar tasu take da alaƙa da wannan batu da ake magana a kai. Yayin da yake gabatar da karatu, wani matashin malami ya caccaki wannan 'yar fim game da waɗannan kalamai, inda ya faɗi wasu kalamai masu kaushi a kanta, waɗanda ba zan iya hakaito muku su da harshe na ba, amma dai bari in sa muku ku saurari abin da ya faɗa da kunnuwanku.
Har wata la'ananna tsinanniya, la'ananna tsinanna karuwa, wai ta fito ta ce wa an haifi yaya ba a iya ba su tarbiyya ba. Ke tarbiyyar gare ki? Sakare sha sha sha. Kina da tarbiyyar, an baki tarbiyyar kike fitowa tsirara bai na jama'a? Kawai Yahudawa sun rene ku, za ku zo kuma na iskanci? Wallahi summa tallahi, imani da Qur'ani shi ya bi da mu, saboda Qur'ani shi ke jan gabanmu, shi ke jan goronmu, shi ne linzaminmu, shi ne akalarmu. Ku kuma da kuka rasa Qur'ani sai kuke iskanci, kuke bayyana da tsiraici, kuma ku ne wai har kun samu dama da za ku zo ku taɓa mu. Wai shege wai zai zo ya taɓa mai uba? Shege har ya samu damar da shege zai zo ya dunguri goshin mai uba? Tsinanna da ke, la'ananna da ke, tambaɗaɗɗa da ke, ke za ki taɓa almajirai?
Duk da kasancewar malam ya nufaci gyara ne, to amma a tawa nasihar bai dace a ce malami mai da'awa ya amfani da irin waɗannan kalaman masu kaushi wajen gayawa wani gaskiya ba. Tabbas maganar sukar haihuwa a ƙasar Hausa wacce ake ta ƙoƙarin a yaɗa ta wani abu ne da yake da alaƙa da tsarin iyali wanda ake ta ƙoƙari a ƙaƙoba al'ummarmu. Shi kuma tsarin iyali wani abu ne wanda ya ci karo da manufofin addinin Musulunci. To kaga kenan a cikin kalaman da ta yi akwai kuskure ɗin. To amma kuma ba ta irin wannan hanyar ya dace abu ba domin yin nasiha ko gyara ga wanda ya zame fa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Kamar yadda daga janibin waɗanda suke goyon bayan maganar Naziru Sarkin Waƙa suke ganin cewa wannan baiwar Allah bata kyauta ba yanke, a gefe ɗaya kuma wasu na goyon bayan ta ne suna ganin cewa abin da ta yi daidai ne. Domin kuwa ana sakin almajirai a tura su almajirci, ba gidan uwa balle na uba, ba dangin iya baba na baba, a tura su su je suna bara. Yaro kankane wanda bai san inda kansa yake ba ya je yana bara yana wulaƙanta, wasu su riƙa kwana a bakin rami, bakin kwata. Na taɓa wucewa ni kana ta bakin wata makarantar allo, na ga an jera yara sama da 100 suna kwance, ana wasu sun lulluɓa da bargo, wasu kuma ba ma su lulluɓa da bargon ba. Wanda ni ba bargo ba, ko abin da ya fi bargo ka bani ka ce in lulluɓa a wannan gurin ba zai iya yiwa in kwanta ba, domin ku ana tsananin sanyi. Sanyi ne da ya cancanci a ce mutum sai ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa sannan ya lulluɓa ɗin, amma kuma haka suke kwana a titi. Tabbas wannan abu ne ba mai kyau ba. Wani tsohon bidiyo na Sheikh Awwal Albani Zaria wanda ya magana akan almajirtaka da asalinta da yanda aka shigo da almajirtaka ƙasar Hausa, inda ya bayyana cewa wannan ba ma ɗabi'a ce ta al'ummar Hausa Fulani ba, wani abu ne da aka zo da shi daga Murtaniya ko da wasu ƙasashe waɗanda buzaye suka shigo Najeriya neman ilimi sai suke wannan. Amma daga bisani sai hakan ya zama al'ada da ɗabi'ar al'ummar Hausa Fulani, har ake ganin cewa kamar ɗabi'u ne na mutanenmu. Bari in sanya muku wannan bidiyo na Sheikh Awwal Albani domin kuwa ya zama kamar martani ga kalaman da shahararren mawaki Naziru Sarkin Waƙa yayi akan wannan batun.
Haram fa anna yustajabu lahu. Saboda haka ku sani wannan bara, kamar yadda ne alkawari, tarihinta ya fara ne a Najeriya ta hanyar wasu buzaye shanakita waɗanda suke zuwa daga ƙasashe irin na Mauritania da ainihin ƙasashe irin na Algeria. Suna zuwa ƙasar Hausa suna karantar da 'ya'yan musulmi Alƙur'ani. Amma in suka zo suna zama a cikin zaure ne. To in suka zauna a cikin zaure, almajiransu da suka taho da su sai suna tura su gidajen makwabta suna barato wa malamansu abinci, sai su zo su haɗu su ci. Kun ji yadda bara ta faro a ƙasar Hausa. Buzaye da ake kiransu shanakita da Larabci, wato mutanen garin Shankit, Ne daga ƙasashen Mauritania da Algeria sai suke zuwa ƙasa Hausa da almajiransu. Ku ji wannan, almajiran nasu wasu su zama Larabawa ne, wasu kuma akan hanya suka ɗibo su. In ya zo ya zauna a Zariya, sai a gan shi da almajirai guda takwas. To idan magariba ta, tun da ba sanin shi aka yi ba, sai ya ba su kwano, sai su rinka kewayawa gidajen makwabta. To daga haka ne kuma sai ya zama wai duk wanda yake karatun Ƙur'ani shikenan sai a ɗauki ainihin kwano sai a bashi. Amma na faɗi a cikin waccan laccattawa, kuma na faɗi a wurare da dama, na zauna a cikin garin Yola jama'a, a bayan gidan Barkin ɗaɗin nan na yanzu, sarkin ƙasar Adamawa, Lamidon Adamawa, a tsakiyar garin Yola. Ni da kaina ne observation, tun da na zauna ban taɓa ganin almajiri ba. Sai na fara bincike, babu almajirai ne a garin nan? Sai suka ce akwai. Sai na ce ba sa bara? Sai aka ce a ba sa bara a nan. Duk wanda ya kawo ɗan shi zai zo da buhunan masara da buhunan hatsi, zai zo da kuɗi, sai a ba Modibbo. Gashi ana koya mai Ƙur'ani, shi kuma Modibbo sai ya ɗauki masu dafa abinci, ana dafa mashi abinci. Kaga boarding school kenan, a zo da school fees da abinci. Ran da ya sauke Ƙur'ani za a fara koya mai na to uban shi zai ba da bijimin sa, sai a ce saboda yau za a mai da shi malami tunda zai iya nahau, zai iya karatu ba wasali, to sai uban shi ya ba da bijimin sa. Don haka sai ka je ka ga modibbansa suna rayuwa cikin mutunci da tsafta da kamewa. Almajiran sai ka gansu tsaf suna karatu amma ba sa bara. Amma in ka tsallako Jimeta, to za ka gansu nan kam Jimeta kamar Sabon Gari ce. Za ka gansu wasu daga Jigawa, wasu daga Sokoto, amma wallahi ba 'yan Adamawa ba ne. Amma haffulanin kamar in sun tsallako sun zo Yola ba sa bara. Ku je da kyau ku gani. To me yasa ba za a adaptin, ba za a karɓi wannan tsarin ba? Saboda haka bara ba ta da alaƙa da karatun allo. Saboda na taɓa jin wani malami yana cewa wai in ana faɗa da bara to ana faɗa da karatun allo ne. Malam, kayi kuskure, babu alaƙar bara da karatun allo. Na'am, ni ɗin nan da ka ganni ko ba karatun islamiyya ne ba, ban ma taɓa yin karatun islamiyya ba ne, karatun allo ne. Tun ina ƙolo har na zama titiɓiri, har na zama gardi. Na rubuta ƙur'ani tun ina da baki alu an baki wauzal bara baguje alu lallan haƙuri, har na sauke alƙur'ani a gaban iyayena. Ban taɓa yin bara ba. Kuma wani ikon Allah, a lokacin ma ina makarantar boko. To da yaya ne za a ce mutum ba zai iya ƙur'ani ba sai ya yi bara? Ni ban taɓa yin bara ba kuma na iya alƙur'ani, alhamdulillah. Saboda haka ƙarya ne wannan tunanin. Ko kuma a ce in ka yi karatun ba zai albarka ba sai in ka yi bara. Malamin da yau yake faɗin haka a arewacin Najeriya shi ya yi bara. To amma yana da 'ya'ya da ya ce duk sun haddace ƙur'ani, amma su kuma ba sa bara. To tambaya shi ne, ko 'ya'yan shi ba su da albarka ne? Na je na kafa wa'azi yau kusan shekara 13 dab da ƙofar gidan shi a garinsu. Ni a lokacin ma ban sani ba, munasaba ce ta kama, wallahi kawai sai za ni tattar da muje mu, sai aka ɗauka da shi nake. Na dai san a garin yake, amma ban san cewa lasifika ta da ni kaina tana kallon ƙofar gidan shi ba ne wallahi. Sai da gama wa'azi aka ce, kai malam, ka da ki garwa yau, ai ga gidan shehi can. Na ce to, na ce ba wata garwa da na daka, dan ba na yi ne dan shi ba. Amma a cikin maganganuna na jefa ƙalubale cewa duk malaman da ke kara bara a yau su kawo mana 'ya'yansu guda nawa ne suke yin bara. To yaushe ne za ka tura 'ya'yan wasu su bara, kai kuma ka tura naka su karatu a Misira su zo suna ja maka baki? Wannan yaudarar musulmi ce. Saboda haka al'ummar musulmi, bara ba ta da alaka da karatun Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.
To hakikanin gaskiya 'yan uwa, kai tsaye ma iya cewa kalaman Malam Awal Albani sun yaye kokonto, sun wanke komai game da wannan matsala da aka tattauna a kai. Sai dai kuma ina ƙara haskawa mutane game da matsalar haihuwa a ƙasar Hausa. Wajibi ne mu kula da yadda ake amfani da wasu shahararru 'yan fim ne, mawaƙa ne, kuma dai wani iri ne, da wasu irin mata a riƙa shirya wasu shirye-shirye ana sukar haihuwa. Ba wai ana sukar Rashin sana'a ko zaman banza ne, ko kuma mutumin da ba shi da halin yin aure ya je ya aure ba. Da yawa zaka samu ana sukar haihuwa ɗin ne. Wannan kuma wani abu ne wanda zai cutar da addininmu na musulunci. Hakan ce ta sa na goyi bayan Naziru Sarkin Waka akan kalaman da yi, domin na san da waccan wato lumbulin butar kaikai din da irin wannan gadar zaren da wannan takabarma din da ake shiryawa al'ummar musulmi. To kaga kenan a cikin kalamanta ma iya cewa akwai wani janibi na gaskiya, domin ko bai dace a wulaƙanta zuriya a batta babu wani mai kula da ita ba da nufin za a koyi karatun Alkur'ani kamar da shi Malam Awwal Albani ya faɗa. Amma abin da shi Naziru Sarkin Waka ya faɗi na cewa wahalar da yara suke ci kada a duba wannan, almuhim shine su yi karatu, ba shakka wannan magana ce mai kyau. Duk irin wahalar da yaro zai ci, in dai zai samu ilimi, kuma ta wannan hanyar aka jarraba ake samun ilimi, babu laifi. Amma kuma hakan ba zai zama dalili da za a wulakantar da yaro a mai da shi mabaraci ya girma zuciyarsa ta zama matacciya ba. Da haka matsalar bara a ƙasar Hausa matsala ce da ya kamata a ce an yi tankaɗa, an yi rairaya, an kawo tsare-tsaren da za su magance waɗannan matsaloli. A wata zantawa da Freedom Radio Nigeria suka yi da Farfesa Sani Malumfashi, ya faɗi haƙoƙuwan 'ya'ya kan iyaye, sannan kuma ya soki harkar barace-barace da almajiranci irin wanda ake yi a ƙasar Hausa.
Kai Malam Bahaushe, bari a yi maka gwari-gwari domin ka fahimta. Karatu daban, bara daban. Buƙatar ka a matsayinka na uba, idan ka haifi ɗa, so ake ka bashi kula da soyayya da ƙauna, ba ka yi watsi da shi ba, ka jefa shi yanayi na rashin kula da rashin soyayya da rashin ƙauna. So ake idan ka haifi ɗa ka bashi abinci mai inganci, ba ka bashi ƙoƙo da kwano ya fito waje ya bara ba, ya nemi abincin da zai ci. Yana ɗan ƙarami, shekara 8, shekara 10 zuwa sama. Kai Malam Bahaushe, ce aka yi idan ka haifi ɗa ka bashi ilimi, ilimi mai inganci, ka ɗauki alƙalami ka bashi, ka ɗauki littafi ka bashi, ka sa shi a makaranta, ka kula da malaman makaranta, ka biya su haƙƙinsu, ba ka ɗauki ƙoƙo da tabarma ka miƙa wani malami ya tafi da shi birni, shi zai nemi abincin da zai ci da rana da daddare, da safe ya karatu, da rana ya tafi bara, in ya samu ya ci, idan bai samu ya haƙura. Kai Malam Bahaushe, ce aka yi idan ka haifi ɗa ka bashi sutura, sutura mai kyau, abin sha'awa, ba ka bashi cikin tsumma ba. Kai Malam Bahaushe, dan ka haifi ɗa so ake ka bashi magani ya samu lafiya, ba ka bashi cikin kirci da ƙuraje da datti da dauɗa ba. Kai Malam Bahaushe, so aka ce aka idan ka haifi ɗa ka yi sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Wannan nauyi Allah ne ya ɗora maka, ba sarkin garinku ne ya ɗora maka ba, ba gwamnan garinku ne ya ɗora maka ba, ba shugaban ƙasarku ne ya ɗora muku ba, ba alƙali ne ya ɗora maka ba, Allah ne ya ɗora maka, domin amana ya baka wannan 'ya'yan. Kula da su, cin su, shan su, suturar su, ilimin su, natsuwar su, tsaron su, walwalar su, jin daɗin su, duk yana hannun Allah, yana hannunka. Kai sai ka sauke wannan nauyin. Allah ne ya baka waɗannan 'ya'yan, kuma da Allah ya baka ya san zaka iya sauke wannan nauyin, domin Allah baya ɗora bawa abin da ba zai iya ba. Ya san zaka iya sauke wannan nauyin, shi yasa ya baka. Inda ya san ba zaka iya saukewa ba, ba zai baka ba. Kai Malam Bahaushe, ka fahimci abin da ake nufi. Ba karatu allo aka hana ba, ba karatun allo ake kuka da shi ba, ana kuka da bara. Bara tana ɗaya daga cikin yanayi da yake jefa yara cikin yanayi na cin zarafi. Malam Bahaushe, Malam Bahaushe, ka gane. Malam Bahaushe, Malam Bahaushe, ka lura. Malam Bahaushe, kai da kake kare wannan sha'ani na bara ɗin, kamata yi mu ganka a bidiyo lokacin da kake magana kake kare wannan sha'ani na bara ɗin, ko kuma ka riƙa hasko ɗanka cikin yanayin da waɗannan yaran suke ciki. Inda gaske kake, gaskiya ɗaya take, kuma daga ƙin sai ɓata. Kai da kake kare wannan bara ɗin, ka san ba gaskiya kake ba. Ka hasko ɗanka cikin yanayi na datti, ka hasko ɗanka cikin yanayi na tsumma, ka hasko ɗanka cikin yanayi na ƙuraje, ka hasko ɗanka cikin yanayi na kirci, ka hasko ɗanka cikin yanayi na yunwa, ka hasko ɗanka cikin yanayi na damuwa, ka hasko ɗanka cikin yanayi na takaici. Sai watakila a yarda da kai, kuma ko kai haka ɗin ba za a yarda da kai, domin kana cikin mutane wanda suke cin zarafin yara. Ba haka Allah ya ce kai ba, ba haka Allah ya ce kai ba. Babu inda aka ce kafin ka samu karatun Qur'ani sai kai bara, sai kai wahala ta kirci da yunwa. Babu inda aka ce haka. Babu inda aka ce kafin ka samu ilimi tun kana yaro ɗan shekara 10, shekara 8 zuwa 10 da sauransu, sai an ɗauke ka an kai ka birni, birni daga ƙauye, An jefa ka cikin yanayi na haɗari na haɗari na rayuwa. Mota tana iya bige ka, ƙungiyoyin asiri suna iya sace ka, zamani ya canza. Ana iya jefa ka cikin yanayi na shaye-shayen ƙwayoyi, zamani ya canza. Ana iya jefa ɗanka cikin yanayi wato wanda kai ba za ka so ka gan shi ba haka ba, domin kai ma ba haka aka yi maka ba. Malam Bahaushe, wai Malam Bahaushe, ka fahimci cewa wannan bara ɗin al'ada ce ba addini ba ce? Al'ada ce, kuma na zamani ya zo da wannan al'ada ɗin ya kamata a duba ta, a ba da haɗin kai, shugabanni, malamai na addini, alƙalai, hukumomi, mutane, ɗaiɗaikun mutane su duba wannan sha'ani. Al'ada ce. Asalin almajiri, kalmar almajiri, abin da ake nufi da almajiri, ana ta samo asali da kalma ta Larabci almuhajirun. Almuhajirun mutum mai ƙaura daga garin su zuwa wani gari domin ya nemi ilimi. Wannan ma laifi ba ne. Mutum aka ce ya ƙaura daga garin su zuwa wani gari domin ya nemi ilimi, ba laifi ba ne. Ba ana nufin kai ƙaura daga garinku zuwa wani gari ba domin kai allazi wahidin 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 ƙoƙon bara. Babu wata al'umma ta duniya da za ta ɗore a yanayi na bara. Ko a addinin musulunci, hannun da ya bayar ya fi hannun da ya karɓa. Malam Bahaushe, wannan gwari-gwari ake maka. Tun da ka yadda za ka haifa, to ka kula da abin da ka haifa. Haka Allah yake so. Idan kai haka, sai Allah ya baka lada sanadiyar haka, Allah ya saka aljanna, saboda ka ba ɗanka tarbiyya, tarbiyyar da shi ma zai bayar da wata tarbiyya ɗin, shi ma zai ba da wata irin wannan tarbiyya ɗin, wancan shi ma zai ba da wancan irin wannan tarbiyya ɗin. Da haka al'umma take ɗorewa. Malam Bahaushe, Malam Bahaushe, wai kai ne ka ɗauki bara ne? Wa ya gaya maka bara addini ce? Malam Bahaushe, Malam Bahaushe, a ce kai ɗanka bara, kai maula, matarka bara. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace al'ada ce? Yaushe wannan al'ada ta shigo cikin Bahaushe? Idan ka je Saudi Arabia kaga almajiri, ka ce sannu malam, zai ce yawa. Idan ka je America kaga almajiri, ka ce sannu malam, zai ce mhm. Idan ka je Egypt kaga almajiri, zai ka ce sannu malam, zai ce yawa. Idan ka je Lagos kaga almajiri, ka ce sannu malam, zai ce mhm. Ma'ana Bahaushe, Bahaushe, Bahaushe. Mu ma muna da 'ya'ya, kuma 'ya'yanmu duk alhamdulillah sun sauke Qur'ani, sun yi karatun Qur'ani sun sauke, wasu kuma suna kan hadda. Kuɗi muka ɗauka muka biya malamai suka koya musu karatu, muka kula da 'ya'yanmu, ba mu ɗauke su mun kai su wani gari bara ba, da ƙoƙo da bargo da tabarma. Wani uban ma ba ƙoƙon, ba bargon, ba tabarmas, yaron ne in yaje zai nema da kanshi. Dabba in ta haifi yaro kula da shi take, har sai ya isa lokacin da ya kare kanshi, kare shi take. Tsuntsu idan ya kyankyashe yaro kula da shi yake. Waɗannan fa dabbobi kenan fa. Sauran ƙabilu haka suke wa 'ya'yansu. Malam Bahaushe, me kuka ɗauki 'ya'ya ne? Amana ce Allah ya baku, malamai Hausawa. Sai dai ku haifi 'ya'ya ku watsar. Daga Inyamuri ya ɗauka ya yi Enugu da su, sai bari ya ɗauka ya yi Ekiti da su, kuma ku zo kuna kuka, kuna ƙorafi, kuna complain an sace muku 'ya'ya. Gaskiya ce dole a faɗe ta, kuma dama ita gaskiya in ka faɗa masu yadda da ita kaɗan ne, kuma amma akwai lokacin da za a ce da dama wane ya faɗa. Ya kamata mu yi wa kanmu nasiha, mu yi wa kanmu nasiha, mu yi wa kanmu faɗa, mu yi tunani. Wannan sha'ani na bara da barace-barace a cikin al'umma Hausa yana zubar mana da mutunci, yana zubar wa da Bahaushe kima. Bayarabe da yake da karatun Qur'ani bara yayi, Banife da yake da karatun Qur'ani bara yayi, sauran musulmin duniya da suka yi karatun Qur'ani bara suka yi. A ina bara ta shiga cikin shika-shikan musulunci ko shika-shikan imani? In ka ga bara a ƙasar Hausa ce, sai kaɗan daga cikin ƙasashen Kanuri. Fulani da ba sa bara, sai yanzu yanzu nan su ma suka fara ɗaukowa a hankali hankali suke shigowa.
Wannan wajibi ne a lura, wajibi ne a kula. Gwari-gwari kenan muka faɗa domin a ƙara fahimta. Mun fara na ƙara nanatawa, karatu daban bara daban. Kowa yana so ya karatu, kowa yana so ɗan shi ilimi. Abun farin ciki ne. Amma babu wanda yake so ɗan ya ga ɗan shi cikin yanayi na almajiranci irin wannan yanayi da muke gani. Ga sunan azube, ga sunan cikin tsumma, ku gansu, ga sunan cikin wato takaici, ku kalle su, ga sunan cikin dauɗa, ku kalle su, ga sunan cikin datti, ku kalle su, ga sunan da rashin kulawa, ku kalle su. Ƙananan yara suna da ƴanci su zama yara, an ci zarafinsu, an hana su zama yara, an ƙi kula da su, su suke kula da kansu, an ƙi kare su, su suke kare kansu, an ƙi ba su abinci, su suke nema kansu abinci. A ina aka ce kai haka a cikin addini? Malam Bahaushe, sai an magana bara sai ku ce karatun allo. Da gangan kun san gaskiya aka faɗa, amma sai ku juya magana.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace, ya mana gamdakatar. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.